إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء، وجدتك يا رب فيما ألم. إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء، وجدتك يا رب فيما ألم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan darussa wanda muke gabatarwa masu matuƙar muhimmanci, musulunci da rayuwa. Muna gode ma Allah subhanahu wataala da ya sake bamu wannan dama ɗin muke tare da ku, ‘yan uwana masu daraja. Mun tsaya ne inda mun yi bayani game da cewa Alƙur'ani shine littafin da yake ɗauke da dokoki wanda suke iya warware mamu dukkanin matsalanmu, kuma hakan ya kamata mu yi, mu koma gare shi duk matsalar da ke gare mu, duk matsalar da ke gare mu, ‘yan uwana. Wannan kira ne musulunci yake yi, saboda idan littafin Allah bai zamo mai warware dukkanin matsala ba, musamman dai matsalar da za ta kawo gyara cikin rayuwa, to kenan bai cika musulunci na ƙarshe ba, bai cika addini na ƙarshe ba wanda aka rufe daga gare shi, babu wani annabi wanda za a sake turo da wani addini ko kuma ci gaban addini. Dole ya zamanto Allah ya ba mu wani littafi wanda a cikin shi muna da dukkanin biyan buƙatanmu, wanda duk za ta warware mu duk matsalanmu muna da shi a cikin wani littafi ɗin. Na'am, abin da za mu ƙara da shi cewa muna buƙatar kuma waɗanda za su fassara mu shi. Wannan kuma idan muka shigo a cikin madarsa ta Ahlul Bait alaihi salam, wato shine mazhabi na Shi'a, shine mazhabin da zai iya kiran ka ɗan uwa ya baka kuma wanda za su fassara maka Alƙur'ani. Wannan shi ma wata haƙiƙa ce wadda za mu ƙara maka cikin haƙiƙa wadda muka baka wadda ta wuce. A cikin darasi wanda ya wuce mun baka ajiyar wata haƙiƙa na cewa Alƙur'ani shi kaɗai ne ya isa ya zama littafin da zai warware mu dukkanin matsalolin na duniya. Ɗauko matsalolinka na kai kanka shakhsi, kai kanka matsayinka na mutum kai kaɗai, sannan ka gangaro ga iyalanka, ka gangaro ga 'yan unguwarka, ka gangaro ga 'yan garinka, ka gangaro ga 'yan ƙasarka, ka gangaro ga duniya baki ɗaya. Musulunci, littafin nan na musulunci Alƙur'ani yana ɗauke da dukkanin abin da zai warware matsalolinku. To wannan haƙiƙa mun baka ita tun darasi da ya gabata. Haƙiƙa ta biyu shine Ahlul Bait alaihim wassalam, wato jikoki ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ɗauko daga ɗan uwan shi Imam Ali alaihi salam, sannan Imam Hassan alaihi salam, sannan Imam Hussein alaihi salam, Imam Ali Zainal Abidin alaihi salam, Imam Baqir alaihi salam, Imam Sadiq alaihi salam, Imam Al-Kazim alaihi salam, Imam Ali Ar-Rida. Wannan tana yau kana jin su, idan kun baka taɓa jin su ba yau ga su kana jin su, sunayen manyan manyan mutane masu daraja wanda suka jagoranci duniya bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sakamakon sun san Alqur'ani, su ne ke fassara Alqur'ani. Imam Jawad alaihi salam, Imam Al-Hadi alaihi salam, Imam Hassan Al-Askari alaihi salam, sannan na ƙarshen su Imam Al-Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif.
Wannan haƙiƙa ta biyu da zan baka ajiya kenan a matsayin kiranka da muke yi, ka bi mu ka ji me yasa muka ce waɗannan su ne suka san fassara Alƙur'ani. Da littafin Allah rubutu ne a rubuce, yadda zan iya karanta, kai ma za ka iya karanta. Kana iya fahimta shi, kana iya fahimta wasu daga cikin ayoyin shi, ko ba ka iya fahimta. Wannan kuma wani abu ne wanda duk musulmi kusan suna iya samun kansa haka nan, suna iya karanta shi. Kai ba ma musulmi ba, wanda ma ba musulmi ba na iya ganewa ya karanta wasu daga cikin ayoyi. Amma shin dukkanin Alƙur'anin muna iya gane shi? Sai muna da masu tafsirin shi wanda za su iya duk matsalar da ke gare mu su ce maka akwai ta cikin Alƙur'ani, akwai ta tana nan, ma'ana akwai warwarewar matsalar ta tana nan a cikin Alƙur'ani. Alƙur'ani shine ke warware maka ita. Kuma akwai ayar da ta faɗa mu ga yadda za mu warware wannan matsalai. Amma sai dai idan ba mu da wanda za su fassara mu, shi yasa har muke gani, shi yasa ma kamar yadda nace wannan shakkun da shubha ta zo mu da yawa muke ganin cewa Alƙur'ani kamar da ɗaɗɗan littafi ne, ya jima a wannan duniya ɗin, shi yasa yanzu bai san matsalar da ke da kwai yanzu ba, matsalar ta da ya sani bai san ta yanzu ba. Alhali saboda ba mu san waɗannan Ahlul Bait alaihi wassalam ba, yadda suka san Alƙur'ani, yadda suka san abin da ke cikin Alƙur'ani, ta yadda za su iya gaya maka dukkanin abin da ke ciki, ka gane kuma ka san cewa lallai wannan shine warware matsalar mu. To wannan haƙiƙa ta biyu kenan, idan ka riƙe yanzu ita ce wadda muke kiranka ka bi mu da sannu, za ka fahimci haka. Bayan ka fahimci Alƙur'ani shine ke da warware da dukkan matsala, amma kuma ka san cewa Ahlul Bait alaihi salam wanda suke tare, wanda su ne Alƙur'ani mai magana, su ne Alƙur'anin natiq, su ne za su karanta maka shi su gaya maka ga yadda aka ce. A wannan lokacin za ka fahimci cewa eh lalle magana da mutanen gaske gayi Alƙur'ani ashe kai ba ma idan ka fahimci maganar su sai ka ce wannan ta baka dama ka ce kai ba ma shekara 1440 ba kamar yadda muka kenan hijiri kamar yanzu. A kai ko shekara dubu nawa aka kai, ko shekara dubu nawa duniya za ta ƙara, lalle Alƙur'ani ya ishi kowa, ya ishi al'ummar duniya. Kenan Alƙur'ani ka ƙara shi da Ahlul Bait alaihi wasalam. Wannan wata ajiya ce wadda za mu ƙara maka, wadda ya kamata ka aje ta a matsayin kira da muke yi, ko kuma aƙalla ka ɗauka cewa iddi'ai ne muke yi. Ka biyo mu da sannu zaka shi haƙiƙanin gaskiya abin, shin zaka gamsu ko ba za ka gamsu ba. Kuma insha Allah, saboda madarasa ta Ahlul Bait alaihi wasalam shirye take dan uwana ta gamsar da kai. Wannan haƙiƙa ce wadda Allah subhanahu wataala ya ba su ita. Wannan baiwa ce Ahlul Bait alaihi wasalam sun same ta, sakamakon su ne dama ya kamata su yi gadin musulunci. To a yanzu bayan mun san cewa saɓan da muka ambata cewa a wannan lokaci namu kenan, bayan aje da muka ƙara maka, yanzu mun dawo muna ƙara tunatar da kai cewa sakamakon saɓo da ke da kwai wannan duniya, rikirkice-rikirkicen da ke da kwai, matsaloli da dama ga su nan, kuma mun kasa da za mu warware su, dole mu ne, dole ya kasance mu dawo ga Alƙur'anin, ga mu dawo ga su waɗannan su ma Ahlul Bait alaihi salam, su fassara mu menene Alƙur'ani, shikenan sai matsalar mu ta warware. Dole ne gaba ɗayan mu duniya yanzu mu karkato zuwa gare su. Hakan ne shine muna zaman masu hankali, muna zaman 'yan adam. Amma idan muka gaji ga muna kullum muna shiga cikin matsatsi, matsala kala kala karuwa take a wannan duniya din. Hatta waɗanda suka ci gaba ɗin kamar da muke cewa su ma kanka kullum matsalai sun ma kowa matsala, sun fi kowa. Duk inda aka samu cewa ga ilimin rayuwa yana ƙaruwa, yana ƙaruwa, yana ƙaruwa, kuma ka ƙara masu cewa suka saki addini, to za ka same su matsalolinsu sun yi kowa.
Ganin fina-finansu, ‘yan uwana, kuna kallo ai, kuna bibiye su, kuna gani. Fina-finan su ke nuna muku abin da ke faruwa a ƙasashensu. Kaga yadda suke wahala akan dukiya, kuma a ƙarshe su zo su mutu su bar dukiya. Mutum ya wahala ya gina babban gida, a ƙarshe ya zo ya mace. Dama Allah ya bi, dama Allah ya gina wannan ginin don saboda ibada ga Allah, da za mu ce ya samu lada. To amma da wani irin kuɗi suke samun su? Ta ko'ina, ta kowane aiki suke ƙwari su samu kuɗi. Ta zama dukiya yanzu ita ce hammaɗinsu, ita ce abin da suka tunkara suke kuma ƙauna. Suka maida ta ita ce saman komai. Suka maida dukiya ita ce zumuwarsu, kamar da suke ambata a cikin maganganunsu. To wannan yana nuna mu cewa su kan kansu ba su kuɓuta daga dukkanin wahala ba, su ma ne suka mahi kowa matsaloli, su suka yi kowa kuma rashin aminci na rayuwa. Kana iya kana zanne cikin gidanka a zo a kai maka hari. Kana zanne a ma'aikatarka a kai maka hari. Daɗa balantana kana bisa hanya za a iya kai maka hari. Baka aminci da kai da ranka ba da dukiyarka. Wannan yana da daɗi? Wannan kwata-kwata ya nuna mu rayuwa ta lalace, ta taɓarɓare. Wannan rusassan rayuwa ce. Dole sai mun dawo musulunci ya daidaita ta, ya gyara ta. Musulunci da rayuwa shi kaɗai zai iya daidaita mu rayuwarmu, ya maida ta yadda ya kamata, mu da kanmu mu ji daɗi, mu amintu. Shi ya sama Allah subhanahu wata'ala ya yi mamu alƙawalin cewa imami na ƙarshe zai zo, wanda a yanzu nan maganar da muke raye yake, amma yana cikin babban ɓuya wanda idan ya bayyana to wannan haƙiƙa wadda Allah subhanahu wata'ala yake ambata za ta haƙaƙu. Wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu. Allah sai da ya faɗa da ma a cikin Alƙur'ani. Daman muna nihin mu kawo baiwa ga duk wanda aka ƙasƙantar da su, za mu kawo masu mafita. Idan rayuwarku ta taɓarɓare, Allah yana da mafita, sai da ya ambata a cikin Alƙur'ani shi. Waɗannan wanda aka ƙasƙantar da su, aka wulaƙantar da su. Na'am, ana nuna mana cewa lokaci na hutu na ɗan ƙaramin lokaci ya kawo, kenan sai mu je mu ɗan huta na ɗan takaitaccen lokaci. Idan mun dawo za mu dasa daga inda muka tsaya insha Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
‘Yan uwana, barkamu da dawowa daga hutu na takaitaccen lokaci wanda muka tafi. Muna cikin ci gaba da bayanin irin muhimmancin da ya kamata mu fahimta na addini, wanda kusan shi ya kamata mu dawo ma ya gyara mu rayuwarmu, saboda alƙawali ne na Allah subhanahu wata'ala a cikin littafin shi komai akwai, kuma daman ya yi alƙawalin zai taimake mu. ‘Yan uwana, duk matsalar da muke ciki a yau, musulunci yana kiran mu cewa kar mu gaza, kar mu ji cewa kuma shi kenan mun taɓarɓare, mun lalace, babu wani gyara. A'a, musulunci har yanzu yana kiran mu cewa akwai gyara. Ko da muna ganin rayuwar mu ta kaskanci yanzu, mutum ya zama ba daraja gare shi ba a wannan duniya ɗin, musamman kamar da muka ce, za ka ji wasu wuraren abin ya zama ma mafi muni. Ɗan adam wannan ba daraja gare shi ba ne, dan a kashe shi ba komai ba ne. Ana ta kashewa, wani ya sa a yi amfani da wasu mutane su kashe wasu don shi ya kai ga hadafin shi. Shi ma haka za a yi amfani a kashe shi don a kai ga wani hadafi.
Haka ake rayuwa take yanzu. Alhali wannan ba hali ba ne namu da 'yan adam. Bai kamata a samu mu 'yan adam haka nan ba. Hali ne na dabbobi. Za su kashe wani su rayu. Su ma bayan kwana biyu idan wani suka ga cikin wanda suka ci naman ɗan uwansu ɗazu suka buƙaci nama kuma za su kashe wani. Haka ne. Dabbobi aikin dabbobi ne. Halayen dabbobi in ma muna ganin cewa mu 'yan adam ne a yanzu. Mu koma wa dabbobi rayuwarsu. Ai muna ganin duk wasu fina-finai da muke ɗaukowa dangane da su, duk wani documentary da muke ɗaukowa dangane da dabbobi, dabbobi na daji ne, na ruwa ne, muna gani da suke rayuwarsu. Shin ba mu dawo mu ga cewa ashe muna da irin wannan rayuwa, muna da irin wannan abubuwan da suke yi? Ashe bai ishe mu darasi ba mu ce ya kamata mu ɗauko ɗaya bayan ɗaya irin yadda suke rayuwa mu ƙaurace ma irin wannan rayuwa. Idan ba mu yi haka nan to mu zan mutane ba, ba mu dawo mutane yadda ya kamata mu zamo ba, ba mu dawo kamar Annabi Adam ba, kamar yadda Allah ya halicce shi, rayuwar farko yadda take, ba mu dawo haka nan ba. Ba mu dawo irin rayuwar annabawa ba da ake son mu zamo ba. Ba mu dawo haka nan ba. Ya kamata ka mu dawo. Kar mu zamanto muna daga cikin waɗanda za mu yi musharaka cikin zidda jinanansu ko cin amanarsu. Kar mu zamo daga cikin mutanen da za a yi amfani da su a tarwatsa rayuwar wasu. Mu zamo daga cikin mutanen da za su yi amfani da wannan addini na musulunci su kawo kyakkyawar rayuwa. Kamar da muka karanta, Allah dama ya ɗauki alƙawali waɗanda ma aka ƙasƙantar da su ya ce su jira, za mu sanya su wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin. Za mu sanya su zamanto su ne ma jagorori a wannan duniya ɗin wanda suke ganin an ƙasƙantar da su. Kamar yanzu mu musulmi muna ganin mu yanzu an maida mu ba komai ba, hatta addinin mu ana ganin ba shine cikakken addini ba. An maida mu yanzu mu ne 'yan ta'adda, an ɓata sunan mu a kowane ko'ina. To kar mu damu. Mu dai abin da za mu yi, mu dawo ga musulunci, mu dawo ga alƙur'ani, mu dawo kuma ga Ahlul Bait alaihim wassalam. Wannan kira da muke yi, ‘yan uwana, kamar da muka ce, haƙiƙa ce guda biyu da muka baku ajiya, wanda ku riƙe su a matsayin iddi'a'i ne muke yi. Amma ku biyo mu a sannu, za ku fahimci cewa lallai dole sai mun koma ma alƙur'anin nan, kuma dole sai mun koma ma Ahlul Bait alaihim wassalam. A wani lokaci ne za mu samu kyakkyawar rayuwa. A wani lokacin ne ma za mu zamo haƙiƙanin musulmi. Da a wani lokacin ne musuluncin namu na haƙiƙa zai tabbata. Dan babu musulmi sai musulmin da bai ƙarya. Babu musulmi sai musulmin da bai cin amana. Shi ne musulmi. Babu musulmi sai musulmin da bai taka shari'a kuma hankalin shi kwance. Dole ka zamanto baka taka shari'ar da musulunci ya zo da ita. Shine ka zama musulmi. Amma idan ka zamanto kana matsayinka na musulmi ba ka ma san abin da ke cikin alƙur'aninka ba, kai kana ganin cewa ba komai ba ne shi. Malaman da suke ɗauke da wannan ilimin ana ganin su kan kansu ba komai ba ne. To dole sai mun zo mun gyara. Kamar da muka faɗa, ba ka zama ɗan boko, wannan dole ne sai ka zo ka karanci addini. Ai shi sa muka haɗu da yawa daga cikin wasu 'yan boko suna ganin cewa su 'yan boko ne, da suka je hajji suka je, ɗan uwana musulmi, za su fahimci ashe su ba su ma yi karatun komai ba. Ka karanci boko ba karanci harshen larabci ba, da kana rena shi kana ba da shi bakin komai ba, sai ka zo ka samu kanka yanzu cikin larabawa. Ga abubuwa da dama wanda ya kamata ka san su. Abinda baka yi tsammanin an yi rubutu da larabci ba, ashe komai akwai da larabci. Dibi kake harshen larabci, tunda harshen alkur'ani ne, ka taso ka ɗauki cewa masu karatun alkur'ani ƙauyawa ne. Saboda malaman da ke kusa da kai wanda kake gani, kaga sun ɗauki ƙauyanci sun azama kansu saboda sun ƙaurace ma duniya. Kana ƙasƙantar da su saboda kana ganin ba su ɗauki duniya bakin komai ba, su damu da ita ba.
Kai da ka damu da duniya, kai ne wayayye, kai ne wanda ya samu ci gaba. Sai ka ɗauki musulunci shi ma kenan ka wabba ƙauye ne. Sai ka waye gari ashe hatta ilimin da kake takama da shi na technology ne, na likitanci ne, na mene ne, ashe shi ma akwai shi da larabci. Diba ke larabci kawai wani abu ne wanda ya shahi alƙur'ani kawai. Sakamakon kare na alƙur'ani, kare na musulunci. Shi yasa ɗan uwana muke kira a nan ka zamanto mai lura, mai tunani, ta yadda za ka fahimci cewa wannan ajiya da muka baka guda biyu lalle lalle babban ajiya ce muka baka guda biyu wanda ka biyo mu lalle lalle za ka fahimci hakikanin su. Shi yasa muka zo inda kamar yadda muka ambata muka rubuta wannan littafi ko kuma wannan bahasi wanda yake bayyana mamu na ɗaya manya-manyan ƙa'idodi waɗanda Alƙur'ani ya yi amfani da su don ya kawo canji na rayuwa, don ya gyara rayuwa, sannan da hanyoyi wanda suke bayyanannu, su ne muka ambata da larabci usul da manahij, wanda suke warware duk wata matsala wanda Alƙur'ani ne ma ya zo da ita. Wai wannan kaɗan ne daga cikin abin da za a iya ishara, don saboda Alƙur'ani ya zo da abubuwa da dama. Amma a cikin wannan bahasin a taƙaice kawai wannan manya-manyan abubuwa guda biyu muka zaɓo don mu yi muku bayani ko fahimci cewa waccan ajiya ta farko da ta biyu lalle lalle su ne abubuwan da za su warware mu dukkanin matsalan mana rayuwa. A nan za mu kai ga wata babban natija cewa menene alƙur'anin haƙiƙanin shi, sannan menene haƙiƙanin Ahlul Bait alaihi salam, wanda su ne ya kamata daman su zamanto haskenmu, su zamo gabanmu. To kafin muke kaiwa ga wannan babban natija, babban sakamako, dole ne mu san cewa wani irin canji ne ke da kwai a cikin Alƙur'ani ko kuma a cikin rayuwa ma gaba ɗaya. Wannan idan muka shigo kenan cikin bahasin sosai, idan za mu cewa yanzu za mu shigo cikin bahasin, wannan shine canji kala nawa ne? Canji kala biyu ne. Akwai abin da suke cewa da larabci taghayyur, akwai kuma taghyir. Shi taghayyur wani abu ne wanda yana faruwa kai tsaye wani lokacin ba tare da wani abu ya shirya ba, ba tare da mutum ya shirya ba sai canji ya zo mishi. Ko mu ce kamar misali irin yanayi, yanzu ana cikin sanyi sai ga an koma cikin zahi, ko ana cikin zahi sai a koma cikin sanyi, ko kuma ana zanne cikin yanayi mai kyau sai hadari lokaci guda ya gangamu. Kaga wannan canji ne wanda kusan yana ga Allah subhanahu wataala, kuma shi ke canza shi yadda ya ga dama. Canji yana ga hannun shi. To akwai wani canji na daban wanda shi ma za mu zo da shi, wanda shi ne ma asalin idan muka fahimce shi za mu iya fahimtar lalle lalle gaba ɗayan Alƙur'ani ya zo ne don ya canza rayuwar ɗan adam, ya zo ne don ya canza tsari na ɗan adam ya kai shi ga rayuwa mai kyau. Shi ne canjin da Allah subhanahu wata'ala ya tsara daki-daki, wanda ya aiko annabawa suka zo suna karantar da mu irin wannan canji ɗin. Kamar da za mu samu cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance a tsawon rayuwar shi lokacin da yake canji mun fahimci wani irin canji yake yi, tare da wani irin yanayi na canji yake. Allah subhanahu wata'ala ya zo da wani irin canji wanda ya koya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, musamman sakamakon Alƙur'ani da yake zowa tadrijiyan, kaman akai akai. Wannan ya zamo ga hannun Allah subhanahu wata'ala, amma sakamakon ana son a canza al'umma ne daga wani abu zuwa wani abu, amma da kaɗan kaɗan. To kusan Alƙur'ani yana tattare da ire-iren wannan abubuwan wanda za mu zo da misalin shi, kamar irin misalin shan giya da ya zo. Mutane suna shan giya, Allah subhanahu wataala da ya tashi haramta ta, za mu zo da babban wannan misali. Yaya aka yi? Kawai kai tsaye ce mutane ku daina shan giya? A'a, sai da aka bi daki-daki ana haramta mutane har suka kai suka haramtu. Za mu kai ga wannan kyakkyawan misalin. Daga nan ne mutum zai fara gane cewa a shi lalle Alƙur'ani shi ne babban littafi kamar yadda muke kira na ya kawo canji a cikin rayuwa, ya gyara rayuwa. Idan ma ta rogaji ta lalace gaba ɗaya, ya zo ya dasa rayuwa mai kyau. Shi kaɗai yake iya wannan, shi kaɗai yake iya haka nan. Amma sauran littattafai ko kuma mu irin tsare-tsare namu, wanda idan ko da gwamnati ta fahimci cewa ana wani sabo a cikin garinta, a cikin ƙasarta, tana ɗaukar mataki na ta ga cewa ta kawo wannan gyara ɗin, ta gyara al'ummata. Amma sakamakon mutanen da suke wannan tsare-tsaren ba su tattara dukkanin hikima wadda ya kamata a riƙe wajen canza al'umma ba. Amma Alƙur'ani shi kaɗai yake da irin wannan abin gyaran mabuɗin na warware dukkanin matsalolin mutane. Saboda kamar abin da za mu iya ƙara a shi, gashi kuma ƙarshen kusan lokaci ya zo, shi ne duk abin da ɗan adam ya saba da shi, mu lura da kyau, yana buƙatar a kawo mashi gyara da kaɗan-kaɗan da hikima, kuma sai ya rabu da abin. Amma idan ka zo ka ce mashi ya bar kaza, to ba zai bari ba. Hakanan kuma wannan ɓangaren sabo kenan. In kuma ɓangaren aikata ayyuka ne na ƙwarai, shi ma hakanan da kaɗan kaɗan ne ake koya mutum, kamar yadda da kaɗan kaɗan ne mutum yake lalacewa, to hakanan da kaɗan kaɗan ne ake gyara mutum. Wannan Alƙur'ani kuma shi ya zo da irin hikimomi nashi wanda insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu karance su daki-daki ta yadda za mu fahimtar yadda ake rabuwa da dukkanin wasu matsaloli don mu samu mu gyara rayuwarmu. Ina ganin lokaci ya ƙare. A daidai wannan lokacin za mu ƙare wannan darasi namu, sai kuma darasi na gaba idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء، وجدتك يا رب فيما ألم. إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء، وجدتك يا رب فيما ألم.